Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun shari'ar musulunci da ke PRP a Kano ta aike da fitaccen mawakin yabon nan Malam Usman Mai Dubun Iska zuwa gidan yari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kotun shari'ar musulunci da ke PRP a Kano ta aike da fitaccen mai wakokin yabon nan Malam Usman Mai Dubun Iska zuwa gidan yari. An gurfanar da Mai Dubun Iska a kotu ne bisa zargin ɓatawa wani malamin addinin musulunci suna, kamar yadda Radio Freedom ta rawaito. Ga dai ɗaya daga cikin wakan mawakin.
Izala ta kauce, sun taɓa annabi mun sanu. Tijjaniya ta taɓa annabi, mun ji maganganu. Shi'a ma a cikin su tabbas mun ji fitintunu. Waye ce ai Kadiriya, yan uwa ku sanar da mu. Allah ya ce annabi baya cikin ku gaba ɗaya. Lasta minhum fi shay'in, an'ami za ku biya. Innal ladina farraqu dinahum, ayar nan ta shirya. Saki kowa kama manzon Allah, shi ya shiryar da mu.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.